Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indo a birni, kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tashi Indo ta suka wuce ɗaki. Murmushi kai Habibu ba tare da ya ce komai ba. Momi da Roda ko kusan tare suka yi tsaki suna bin Indo da mugun kallo. Inna ma dai nata ɗakin ta wuce. Da daddare Dadi ya kira Mustapha da Habib akan zancen aurensu, inda Habib ya gabatar da Hasina a matsayin matar da zai aura. Mustapha cikin takaici da baƙin ciki ya sanar da Dadi cewa Rauda ya fitar. Dadi ya ji daɗin zaɓin yaran nasu sosai, inda ya ce zai je ya musu tambayar auren. Da suka koma ɗaki, sosai Habib ya yi mamakin Mustapha da ya ce ya zaɓi Rauda a matsayin matar aure. Cikin murmushin takaici, Mustapha ya ce wa Habib, "Ka daina kiran Rauda a matsayin zaɓina, ka kira ta a matsayin zaɓin mahaifiyata, domin ko ita ce kawai take son ta ba ni ba. Ni dai kawai na yi biyayya ne na bi umarninta, amma hakan ba yana nufin cewa zan yi rayuwar aure da Rauda ba ne." A jiya zuciya Habib ya sauke sannan ya ce, "Na san da wannan umarnin tun kafin ka sani, na yi shiru ne kawai ban sanar da kai ba, sai dan ina tunanin ko Momi za ta janye maganar daga baya. Ashe ba ta janye ba. A gaskiya Momi ta yi kuskure, haɗa auren da babu soyayyar namiji cikinta. Ina ma laifin a ce mace ce ba ta so, shi namijin ke so, da ƙiyayya za ta zo da sauƙi. Ubangiji Allah ya kyauta ya daidaita tsakaninku." Taɓe bakinsa Mustapha ya tare da shigewa toilet abinsa. Washe gari misalin ƙarfe 1 Habib da Hasina da Indo suka wuce kasuwa. Suka yanko yunifom. Suka yanko wa Indo yunifom. Daga can ɗinkin suka bayar da zumma a ɗinka kafin su je su dawo. Hospital suka shige, Habib ya biya kuɗi akan yi wa Indo wankin haƙori. Tas kuwa aka wanke haƙorin Indo har wani sheƙi suke kamar ba su taɓa yin yalo ba. Habib kuwa sai tsokanar Indo yake har suka dawo wajen mai ɗinkin suka karɓa. Daga nan ma supermarket suka shige, suka sayo kayan ciye-ciye kala-kala sannan suka dawo gida. Allah sarki rayuwa. Wai su Hausawa suka ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Indo ta fara tafiya makaranta cikin sa'a da kuma nasara. Domin ko ta fi kowa ganewa cikin ajin, inda ta yi sabuwar ƙawa mai suna Zahara a gidan deputy gwamna. Sosai jinin ya zo ɗaya da Indo, gashi kuma dukkan su gifted ne. Haka kuma an sa ta Islamiyya a can cikin unguwar tasu. Hakan sai ya sa Indo yanzu ba ta da lokacin kanta. Daga ta dawo daga boko sai kuma ta wuce Islamiyya. Asabar da Lahadi kawai ta ke da time. Nan ma da daddare bayan isha malamin da Habib ya ɗauka mata na lesson yake zuwa. Haka kuma aikin gida takan taya Momi ko da ran Momi bai so ba. Domin kuwa har yanzu akwai ƙiyayya Indo cikin zuciyar Momi. Yau Indo a bige ta shigo gidan. Zama ta yi kusa da Inna tana dariya ta ce, "Hajiya Inna, ya na ga yau sai faman haɗa rai kike? Wani abu ne ya faru?" "Me kuwa zai faru, Indo? Kawai dai haka na tashi." Murmushi Indo ta ce, "Inna kenan. Yau Inna, ya Habib ya dawo daga hospital ɗin nasu kuwa?" A rara Inna ta wasa Indo ta ce, "Me kuma hospital? Ni ki daina min wannan turancin naku." Dariya sosai Indo ta yi. "Kai Inna, ba fa hospital ba. Hospital ake cewa, ma'ana asibiti nake nufi." "To bai dawo ba, sai ki tashi ki je ki cire kayan makaranta ki samu ki ci abinci." Tashi Indo ta tana dariya ta wura step tana ƙoƙarin cire bag ɗinta. Wani irin wawan karo ta ce, wani irin wawan karo ta ji ta yi da mutum. Taga-taga Indo dai za ta faɗi kan step ɗin cikin jin tausayinta idan ta fara step ɗin ya sa shi sauran tallafo ta jikinsa. Rintsa idonta Indo ta yi tana jiran sarautar Allah, sai ta ji ta kwance ƙirjin mutum, sai ta ji ta kwance jikin mutum. Shi ko wani irin shocking ya ji kamar wanda lantarki ta ja shi. A hankali Indo ta buɗe idon ta ras ta sauke su a fuskan Mustapha. Ya wani haɗa rai kafin ya sake ta yana mata mugun kallo tare da cewa, "Idai kullum cikin hauka kike, san baki da hankali cikin jikinki." Da ƙarasa magana tare da sauke mata rankwashi bisa kanta. Rike inda ya rakwashe ta Indo ta tana hararar Mustapha ita ma. Ido cikin ido tare da murguɗa masa baki. Zaro idanunsa yana nuna kansa da yatsa ya ce, "Ni kike harara da murguɗa a baki? Lalle ko yau jikinki zai yi tsami cikin gidan nan." Bakin nata Mustapha ya kama ya murɗe da ƙarfi. Sai da hawaye suka zo fuskar Indo da ƙarya suke mata baki. Ruga da gudu Indo ta sanda ta zo dab da ƙofar ɗakin su ta ce, "Allah ya isa mugu azzalumi, Allah ya saka min." Biyo ta da gudu, ko kafin ya shigo ta faɗa cikin ɗakin tare da rannaki. Baba Mustapha ya tare da kaɗa kansa ya shige. Cikin sauri Mustapha ya nufi hanyar waje. Muryar Momi ya ji tana cewa, "Kaga ka zo idan fita za ka yi ka wuce wa Rauda da waɗannan kayan nata. Ta ce min daga gida, ta ce min daga makaranta gidansu za ta wuce, sai ka mika mata su." Hadaransa Mustapha ya ce, "Momi, ba can zan je ba yanzu, ni ofis zan shige, kawai ki bayar a kai mata." "Ba zan bayar a kai mata ba, ka ɗauka ka kai mata ko kuma ranka ya ɓaci." Wai Wai Mustapha, me yasa kake min musu ne? Duk sanda na maka magana akan Rauda. Ni fa Momi ba musu nake miki ba. Kawai ba hanyar zan bi bane. Ba ko ba hanyar zaka bi ka ɗauka fiye maka gidan ya so sai ka dawo kai hanyar tata. Ɗaukar kayan Mustapha ya cikin ɓacin rai ya fice. Ita ko Indo bayan ta cire kayanta ta fito cikin sauri ta yi kicin. Momi ta samu tsaye tana aikin yankan kabewa. Sannu da aiki, Momi. A rara Momi ta sauke wa Indo ta ce, "Wai ke ba za ki fita cikin sha'anina ba ne? Kafin na ce ki daina kula ni, dole ne sai kin kula ni? Ko ni uwarki ce? Wani wai sannu, kin sa ni aiki ne da za ki ce min sannu? Dalla ɗauki abin da ya kawo ki fice daga cikin kicin ɗin." Wannan karan bata damu da zagin da Momi ta mata ba. Domin ko idan da sabo yanzu ta saba da zagin Momi. Ɗaukar abincinta Indo ta yi ta fice daga kicin ɗin. Hasina da Sharifa ta tara cikin falon kusa da su ta zauna ta ci abincin suna taɗi. Shi ko Mustapha ƙofar gidan su Rauda ya tsaya ya miƙa mai gadi kayan Rauda ya ce ga shi ya shigar masa da shi gida, sannan ya wuce abinsa. Mai gadi kuwa cikin falo ya koya mami kayan. Tambayar su ta yi waye ya bashi, ya amsa mata da Mustapha. Wani ashar mami ta sauke tare da cewa, "Amma wannan yaron akwai shege mai taurin kan tsiya, wato shi ya fi ƙarfin ya kawo min kayan har cikin ɗaki. Gara ya ba mai gadi ya kawo. Ba dai an kusa auren ba, zan yi maganin wannan taurin kan naka daga kai har uwar taka." Haka mami ta gama mitar ta ita kaɗai ta gaji ta yi shiru. Yau Indo ana gida babu Islamiyya kasancewar yau Alhamis. Tana cikin su Sharifa da Hasina sai zance suke. Har la'asar lokacin shiga kicin yayi. Tare suka shiga dukansu. Komai tare suke, ba sa ware Indo kasancewar ta karama cikin a tsakaninsu. Sharifa ce ta dubi Indo ta ce, "Indo, yau fa ke ce za ki girkin nan gobe. Ki yi magani ko kina gane yadda muke yi kullum. Dan kin san ya Mustapha yana son matar da ta iya girki sosai." Sharifa ta ƙarasa magana cikin zilaya. Haɗa fuska Indo ta ce, "Allah ya sauƙa, ni ba na son ya Mustapha yanzu. Allah na sani shi, dama rashin hankali yasa nake cewa ina son shi. Mugu ne kuma azzalimi." Zaro ido Sharifa ta tana kallon Indo kafin ta ce, "O yanzu kina da hankali kenan? Ya Mustapha da kullum kike kira kina so, yanzu ke ce ba kya son sa?" Murmushi Indo ta tana duban Sharifa kafin ta ce, "Anti Sharifa kenan. Na yi hankali yanzu. Na fara sanin menene ciwon kaina, menene kuma rayuwa. Kuma duk ta sanadiyar ku na fara sanin hakan. Da ke da ya Habib da Anta Hasina. Sai Aminiya ta Zahra. Wani kuka fara nuna min rayuwa da kuma nutsuwa. Har yanzu na fara fuskantar yadda zan yi. Zan yi miki rantsuwa da Allah cewa ba na son ya Mustapha. Dama kwalliyarsa ne kawai yake burge ni ko a dama. Rashin hankali ne yasa nake cewa ina son sa. Kwalliyarsa kawai yake burge ni, kuma sai na ɗauki hakan a matsayin soyayya. Ya Habib shi ne wanda ya bambance min hakan, ya nuna min yadda zan gane soyayyar gaskiya. Tun daga nan na fuskanci cewa ba na son ya Mustapha. Na kuma fuskanci hakan. Don haka ni babu soyayyar ya Mustapha cikin raina." Gabaki ɗayan su shiru suka na suna mamakin canjawar Indo lokaci ɗaya, musamman Sharifa da ta fi Hasina sanin waye Indo. Cikin zuciyar Sharifa take cewa, "Allah buwayi gagara misali, lallai ilimi haske ne cikin rayuwar ɗan adam da kuma zama cikin wayayyen mutane yakan sa mutum ya sauya ɗabi'unsa. Wai yau Indo ce tana ciwon ta san ciwon kanta. Tabbas yarinyar tana da good brains. Ikon Allah." Hasina ce ta dawo da Sharifa daga duniyar tunanin da ta lula ta hanyar cewa, "Yanda kawar girkin nan maza dare yayi." Dora Indo ta yi suna kallon ta har ta kammala cikin mamaki yanda Indo ta yi girkin ta tsaf kamar yadda su Hasina ke yi. Lallai Indo tana da ƙwaƙwalwa. Dariya Sharifa dai tana zilayar Indo ta ce, "Masha Allah, sweetie na ta iya girki. Allah komai ya yi daidai, kin yi ƙoƙari." Dariya ita ma Indo ta ce, "Anti Sharifa ke da kin yi zaton ba zan iya ba ne? Sab, ai babu kalan abincin da ba zan iya ba cikin gidan nan." Dariya dukansu suka yi cikin haɗin baki suka ce, "Ai kuwa mun ga alama, ga kin ba mu mamaki." Ɗaukar abincin suka yi suka jera su kan saman dining, sannan suka wuce ɗaki wanka. Zaune yake cikin ofis, tun ɗazu yake jin alamun marasa na kullewa. Sanin abin zai iya tashi masa haikan ya sa shi tashi cikin sauri ya fice daga ofis ɗin. Motarsa ya shiga ya ja da ƙarfi yana cije lips ɗinsa. Allah ne kawai ya iso da Mustapha gida lafiya. Domin kuwa shi kaɗai ya san abin da yake ji. Babu kowa cikin falon, da ƙyar ya haura step ɗin. Yana shiga ɗakin ya zube saman bed, sai kuma ya fara mutsu-mutsu yana cizon lips ɗinsa tare da riƙe mararsa da ke sara masa. Indo da ta fito daga bedroom ɗinsa za ta yi na inna, sai ta ga ƙofar ɗakin sa Habib buɗe. Hakan ne ya sa ta kusa kanta cikin ɗakin, domin ita a zaton ta ya Habib ne ya dawo daga hospital. Sallama ta yi kusan baki kusan sau uku, jin babu wanda ya amsa mata. Kawai sai ta shige cikin bedroom ɗin. Zaro ido ta ganin Mustapha kwance sai mutsu yake, ga hawaye kwance fuskarsa. Indo sarkin tausayi, da sauri ta ƙarasa bakin bed ɗin tana cewa, "Ya Mustapha, me yake da Me ya same ka, baka da lafiya ne?" Shiru Mustapha ya mata ba tare da ya amsa mata ba, yana ci gaba da mutsu-mutsu cikin azaba domin bai da bakin magana a yanzu. Da ƙyar ya ɗago hannunsa yana mata nuni da durowa, alamun ta ɗauko masa da rug ɗinsa. Ita kuwa Indo bata gane me yake nufi ba. Haura saman bed ɗinta ta kamo hannun Mustapha tana cewa, "Ya Mustapha, sannu, ko na kira Momi ta kai ka asibiti? Kaga baka da lafiya har kuka kake yi." Mustapha bai yi magana ba, sai ma jawo Indo da ya jikinsa tare da kankame ta gam. Yana ƙoƙarin zura hannunsa cikin rigarta. Ƙoƙarin ƙwace kanta Indo take tana cewa, "Ya Mustapha, me haka? Ka sake ni dan Allah na je na kira Momi ta kai ka asibiti. Malamin Islamiyya ya ce haramun ne namiji yake taɓa jikin mace." Tana magana ne tana ƙoƙarin ƙwace jikinta daga gare shi. Shi ko Mustapha bai ma san tana yi ba. Shi dai burinsa kawai ya kamo breast ɗinta da suka fara ɗan tasowa. Domin kuwa Mustapha baya cikin hankalinsa. A natse bakinsa ɗauke da sallama ya shigo ɗakin. Tiris ya tsaya yana kallon Mustapha na kokawa da Indo. Wani irin maƙoƙon baƙin ciki ne tsaya Habib a rai. Da sauri ya ƙarasa wajen nasu, cikin zafin nama ya fisgo Indo da ƙarfi. Ya wullo ta ƙasa. Yana mata mugun kallo. Shi ko Mustapha ɗago kansa ya yi da ƙyar ya kalli Habib kafin ya ƙara danƙe marasa. Yana juya hannun Indo ya ja, sannan ya wurga ta waje yana nuna ta da yatsa. Simi simi Indo ta shige bedroom ɗinsu, ta faɗa bisa bed, sai kuma ta saki kuka mai sauti. Koma ɗakin Habib ya tare da buɗe durowa ya ɗauko wa Mustapha da rug ɗinsa, da ruwa ya tallafo sa, sannan ya bashi ya sha. Cikin minti 5 ya fara haɗa gumi, sai kuma bacci mai nauyi ya ɗebe shi. Ficewa daga ɗakin Habib ya faɗa nasu Indo cikin faɗa. Allah ya so babu kowa cikin ɗakin nasu. Hasina sun yi bedroom ɗin Inna. Harara Habib ya zabga Indo kafin ya ce, "Kukan munafincin me kike? Faɗa min me yake, me ya kai ki bedroom ɗinmu? Ki faɗa min na ce." Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Ja da bayan Indo dai tana riƙe bakinta. Sa kuka ke ƙoƙarin ƙwace mata. Cikin tsorata da lamarin ya Habib da idonsu sun koma red. Mutum da bai taɓa son mata tsawa ba, shi ne wai yake mata. Mutumin da ko laifi ta yi sai dai ya mata faɗa cikin nasiha, shi ne wai yake mata wannan kiwon a kai. Cikin tsoro ta ce, Na je neman ka ne, shi ne na gan shi yana kwance bai da lafiya. Shi ne nake ƙoƙarin kira masa Momi ta kai shi asibiti. Shi ne ya jawo ni jikinsa." "Ya jawo ki jikinsa ko kika haura bed ɗin har ya samu damar jawo ki? Ba na ce ki daina shiga bedroom ɗin mu ba, har sai kin sallama an miki izini ba?" "Ka faɗa min ba zan, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Baba Habibu ya sannan ya fice daga cikin ɗakin. Ko da daddare da suka zo cin abinci babu Mustapha, domin kuwa bai tashi ba. Da Daddy ya ce a kira shi, sai Habibu ya ce kar a tashe shi, baya jin daɗin jikinsa. Indo kuwa tana gefe jikin Inna, sai sata kallon ya Habib take. Ganin yayi banza da ita kamar babu ita a wajen, ko inda take bai kalla ba. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, ta yi saurin gogiya. Bata san kuma duk abin da take Habib yana kallon ta ba ta kasan idanunsa. Sosai ta bashi tausayi ganin yadda take goge hawaye a ɓoye. Duk da haka ya fuska bai kula ta ba. Daddy ne ya ce, "Habib, yaya maganar ginin da za ku tayar ne a can cikin estate ɗin? Na ji har yanzu kun yi shiru ba kwa magana." "Daddy, ai jibi za a fara ginin insha Allah. Mun gama magana da su. Za su mana part biyu." "Ok, yayi, Allah ya taimaka. Jiya Daddyn Hasina ya kira ni kan cewa yaushe za a tsaida ranar auren. Amma na ce masa su yi haƙuri har ku kammala ginin. Ya kuma fuskance ni. Ita kuma Hasina ashe tun da ta zo bata je wajen 'yan uwan mahaifinta ba. Sai jiya Alhaji Ibrahim ɗin ke sanar da ni." Dariya Habibu ya ce, "Daddy, gobe take da niyyar zuwa, daman ta je ta yi sati ɗaya a can." "Ok, Allah ya kai mu." Daddy ya furta tare da wucewa bedroom ɗinsa. Momi ma bata jima ba ta wuce nata bedroom ɗin. Indo ma bin Inna ta yi, ta ce nan duniya ɗakin Inna za ta kwana. Tambayar ta Hasina ta yi ko sun mata laifi, ta ce babu komai, ita dai kawai za ta kwana ɗakin Inna ne. Inna ta ce su rabu da ita. Yau ta ga alamar 'yan iskan ta ne suke kusa da ita. Dariya suka yi kafin su ma suka shige nasu bedroom ɗin. A ɗaki Inna ta rasa Indo ta yi, ta ce ta faɗa mata ko akwai abin da aka mata ne. Ta ga kamar ta ci kuka, amma Indo ta ce nan duniya babu komai. Haka dole Inna ta ƙyale ta. Mustapha bai farka ba sai wajen 10 na dare. Wanka ya yi tare da zuwa ya zauna. Komai bai shafa ba, kansa ya riƙe yana tuno abin da ya faru ɗazu. Tiryan tiryan. Duk ɗin abin ke faɗo masa da ƙarfi ya ce, "No." Ɗago kansa Habibu ya kalle shi kafin ya kawar da kansa yana cewa, Ya kamata a ce na baka shawara cewa kullum nake son na furta maka ita, nake tsoron girman kanka zai hana ka ɗauka." Habib bai saurari mai Mustapha zai ce ba, ya ci gaba da cewa, "Ya kamata ka riƙe Rauda a matsayin matar so, tunda tana son ka kuma ba ta da wani aibu. Duk abin da mace mai ji da kanta take da shi, ita ma Rauda tana da shi. Kuma ka manta da Dakatar da Habib Mustapha ya ta hanyar ɗaga masa hannu alamun ya bar magana baya so. Murmushi Habib ya yi tare da kau da kansa, ya kuma yi shirin ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Ba sai yau kwanaki 5 Habib baya kula Indo, ko kallon ta baya yi. Indo ta damu sosai da soya mata da Habib ya yi. Ga shi kuma tun da wannan abin ya shiga tsakaninta da Mustapha ba ta ƙara sa shi cikin idanunta ba. Zaune take a makaranta, sun fito break ita ɗaya kusa da bishiyar maina ta tafka tagumi. Zara ta zo kusa da ita ne ta zauna tare da dafa kafaɗar Indo ta ce, "Lafiya ƙawata? Tun ɗazu nake neman ki cikin makarantar nan, ashe nan kika taho?" "Eh kawai," Indo ta ce mata a taƙaice. Zara ƙara cewa Indo ta yi, "Aisha, me yasa miki na kamar ranki a ɓace yake?" "Na ce babu komai. Ko kin ishe ni tambaya?" Murmushi Zara ta yi kafin ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ni ana tunanin mun riga da mun zama ɗaya, haka kuma damuwar mu za ta kasance ɗaya. Ashe abin ba haka yake ba a wajenki. Ni ce kawai nake ɗaukin ki aminiya wacce ne nake iya sanar da ke damuwa ta ba tare da shamaki ba." Sanyi jikin Indo ta kama hannun Zara tana cewa, "San ba haka ba ne ƙawata, ba ki da shamaki da damuwa ta. Kawai raina ne yake a ɓace sakamakon daina kula ni da Habib ya. San ba na jin daɗin haka, musamman yadda Habib ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa wacce suka fito ciki ɗaya. Amma yau fushi yake da ni, kwana 5 kenan baya kula ni. Abin yana damuna sosai cikin zuciyata." Cikin mamaki Zara ta ce, "What? Ya Habibu shine yake fushi da ke har ya kai 5 days bai miki magana ba? Wani irin laifi ke masa haka mai girma Aisha da har zai yi fushi da ke haka?" Cikin zubar da hawaye Indo take mayar wa da Zara abin da ya faru. "Gaskiya Aisha, laifinki ne. Ta yaya har zai jawo ki jikinsa ba tare da ke ce kika haura bed ɗinsa ba? Gaskiya laifinki ne." Duban Zara Indo ta ce, "Kina nufin ke ma kina zargina kenan?" "Ko kaɗan bana zargin ki. Kawai na baki laifinki ne na kuskuren kusantar da kika yi. Sai da kika gan shi haka, kamata ya ki je ki sanar da mahaifiyarsa, ba wai ki tsaya kusa da shi ba. Shi kansa ya Habib ba wai yana zargin ki ba ne, kawai ransa ne ya ɓaci kan cewa ya ce miki kar ki dinga shiga ɗakin sai da izini, kuma yana da gaskiya, ke kuma ke taka masa dokarsa. Allah Aisha, ban san wannan Mustapha naku ba, amma na sane shi, musamman yadda kike bani labarin sanar da ya miki. Yanzu Zara, meye mafita?" "Mafita ɗaya ce Aisha, ki je ki ba ya Habib haƙuri. Ina da tabbacin kuma zai yafe miki." "Shikenan, zan je insha Allah. To ki tashi mu koma class. Kin ga an kaɗa tun ɗazu kafin malamin ya shigo." Tashi Indo ta suka shige class ita da Zara. "Ina ƙara sanar da ke a karo na biyu, don ubanki idan har ke ƙara kashe kuɗina na je na karɓo miki taimakon wajen malami kike sakaci da shi, ƙyale ki zan yi, ki je ki sha wahala, don wannan karan har uwar tasu ba za mu bari ba. Na ga biyayyar tasu ta yi yawa." Rauda ce ta ce, "Wallahi mami, wancan lokacin ma ba wasa ni da shi ba. Na yi iya ƙoƙari na, abin ne kawai ya ci tura. Amma yanzu kam insha Allah zan yi ƙoƙari." "Da ko kin taimaki kanki. Mun yi magana da Gambo, ta ce na bari sai an yi auren mu je wajen malamin." "To Allah ya kai mu mami. Mami, jiya na so tambayar Daddy kuɗin les ɗin nan, sai kuma ya fita kafin na tashi." "Oh, kin ga na ma manta, ai da na tambayar miki shi. Yanzu kam sai dare kuma idan Allah ya dawo da shi. Ni ya maganar Salma ne da Kabir? Har yanzu shiru, babu wani labari." Bari kawai momi, abin babu daɗi, domin kuwa Kabir ya yaudari Salma, ya koma neman ƙawarta Safiya. Har ma ya tura gidansu an ba su. "Subhanallah, shi Kabir ɗin shi ne ya aikata haka? Amma gaskiya ya yi asara, wallahi ya cuci yarinyar nan. Duk irin soyayyar da take masa, to Allah ya saka mata." "Amin dai mami. Amin dai mami. Amma dai Kabir ya cuci Salma. Tashi tashi da ki je ki shirya ki zo ki tafi min aikin nan." Tashi da ta yi tare da cewa, "To mami," kafin ta wuce ɗakinta. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafin. Sai mun haɗa kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana like, comment, sharing da group a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.